Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'ar wannan channel namu mai albarka, ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Ɗahiru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Dr. Murangis, daga nan DMAX Digital Channel. A bidiyon mu na yau, kamar yadda aka sani, muna cikin watan Ramadan, so na yi deciding ne saboda in ba da wannan kaman as bonanza wanda za ka iya dan ba da class ne yau akan wani website wanda za ka je a kowane rana, believe me, a kowane rana, if you are serious, in ka yi taking serious, za ka iya samun dala 20 guarantee, 100% wannan assured. Amma kafin nan, ka je ka koyi, ka kalli bidiyo na da na saka link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon ɗin na yanda ake buɗe PayPal account, ka tabbatar kana da shi. Zan dunƙule bidiyon ɗin a guri ɗaya ba tare da na bubbuɗe muku shi, na canja, na yi muku shi guntu-guntu ba. Ina so in haɗa abun saboda mutum ya daure ya kalla daga fari har ƙarshe. Idan kana sabo a wannan channel ɗin, ina roƙonka kai samu ka yi subscribing min wannan channel, ka kuma yi liking na videos nawa, ka yi comment in kana buƙatan wani video daban specially. Ok, bari mu shiga cikin bidiyon ɗin yanzu. Da fari za a tafi wannan website ɗin mai suna what? Fatcoupon.com. A kula a nan gurin, fatcoupon.com. Very good. Zai kawo ka wani guri kamar haka. Idan muka kula a nan gurin ɗin, wannan fatcoupon.com ɗin, wato website ne wanda suke sayar da kayakai. Su ma suna affiliation ne, kamar su sun zama kamar wasu bridge ne a tsakaninsu da wasu kafa na sai da kaya. Misali, kamar yanda yanzu zan koyar da ku yanda kamar da ku yi affiliation marketing da su, so su ma suna nan ne kamar affiliated ne da wasu kamfanunnuka kamar haka. Idan muka kula a nan, ga Amazon company a nan. So kamfanin wannan website ɗin yana da ƙarfi. Ga Walmart, ga Nike, ga Adidas, duka mun riga da mun san waɗannan manyan kamfani ne a duniya wanda suke sayar da kayakansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka shiga cikin wannan website ɗin kamar haka, za ka zo inda aka ce maka me? "Join for free and earn $5." Immediately kana joining nasu da website naka, za ka samu $5. Idan kana buƙatar in baka logic, don muna da platform, ko in ce website da platforms kamar haka wanda muke bayar da su bonanza a cikin master class namu. Duk mai buƙatar master class ya je ya taɓa WhatsApp link namu, sai ya yi min magana a private, yana buƙata ya registration. So za a ba shi link na website ɗin da zai je na master class namu ya register saboda samun wasu other benefits. Akwai classes ɗin da muke yi. A classes ɗin muna bayar da abubuwa da dama. Za ka samu courses da dama fiye da yadda baka tunani. Idan kana student ma, ya kamata ka yi register da master class namu, don muna da softwares ɗin da muke bayarwa students. Kowane department kake, in Allah ya yarda zai fitting naka gurin me? Gurin rubuce-rubuce, insha Allahu. So idan ka zo nan gurin da ka yi joining for free and earn what? How many dollar? $5 US. Gashi nan, then you click. Idan kai clicking, zai kawo ka wani guri kamar haka. So abun da za ka yi shine, a nan in mun kula, a nan ya ce "Sign up for free and earn what? $5." So zan yi sign in. Already na riga da na abun nan, so zan saka wani website, wani email daban, so that in yi shi as tutorial. Ina ba da bidiyon ɗin da value, live nake yin shi, kada wani ya kalli kaman ba live ba. After ka gama abun nan da ka yi a nan haka, za ka zo ka yi clicking ɗin sign up for free. So boom, yes. Then in kwamfutan ka ne kake aiki da shi ko device, za ka iya saving, za ka iya never save. So for me, zan yi saving ɗin shi automatically. In muka kula a nan guraren, a nan gurin ɗin, wato coupons ɗin yana dealing da abun nan ne. In kuka kalli ga F, that is FC, that is fat coupon, sun baka guda 5,000 a nan gurin ɗin. Sa'ilin nan kuma a nan gurin ɗin, install coupon browser extension, idan ka yi installing ɗin shi a Google Chrome extension naka, za su sake baka wannan coin ɗin guda nawa? 5,000 again.
A nan gurin ɗin, total balance da kake da shi a nan, ga shi nan mun kula ya ce your total balance including payable balance and approved balance. A nan gurin ɗin shine kana da me coupon abun nan kake da shi, kana da coupon 5,000. Kowane coupon 5,000 yana nufin ma me? Kana da $5. An fahimta? A nan kuma payable, wanda za a iya biyan ka confirm, kana da amount of da ka iya requesting ɗin sai ya kai $50 za ka iya, amma yanzu kana da $5 ne. So you are going to what? Keep on what? Keep on doing. Akwai abu guda ɗaya, suna amfani da affiliated marketing, zan zo mana kan shi duka, zan haɗa muku bidiyon ɗin with value. Kai dai kawai kai keeping watching, kada ka tsallaka, don za ka yi leaving ɗin da ka bar wani information mai kyau da dan bayar, don ina bayar da bidiyo nawa da value da kuma hikima. So idan muka tashi, abu na biyu da damu yi a nan gurin ɗin shine akwai wasu tasks ɗin da suka bayar. Akwai kaman ayyuka guntu-guntu da daka yi, daka na samun wasu guntu-guntun dala a nan. A wannan wurin ɗin in muka kula, Amazon suka ce mana me? Per click, US customers only. Wannan kana ɗan Najeriya ba za ka yi shi ba wannan. So a wannan kuma float 0.02 cent US dollar per click, desktop only, sai da kwamfuta kawai. So mai kwamfuta zai iya yi. To kar ka ji wai an ce sai mai kwamfuta. Idan kana amfani da phone, zan nuna mana daga ƙarshe, zan kai mu nuna mana yadda za ka je ka maida phone naka in baka gane ba ma ya koma kaman kwamfuta, that is desktop view. Suka ce click the button go, wato kai clicking ɗin wannan gurin kenan. An fahimta? A bi bidiyon step by step, bana son tsallaka komai ne, ina son fahimtar da mu abun don a fahimce shi da kyau. Dama essence of menene yin wannan bidiyon kenan. Sai suka sake cewa go to the store float website to earn 0.02 cents per click, limitation may apply. Duk abin da suka ga dama za su yi. Idan ka je ka yi clicking musu, menene suke nufi? Ka je kan wannan website ɗin. Misali yanzu, for example, gashi nan, I will click it. Na yi click, so zai ɗauke ni automatically ya kai ni wannan company ɗin. An fahimta? Sai ka ce what? Redirection. Zai ɗauke ka ya kai ka ciki. Popping up. Okay, so ga mu nan ya kawo mu cikin gurin ɗin. Menene suka ce mana yanzu? Sai ka koma sai ka duba instruction ɗinsu. Ga instruction ɗin, suka ce go to the float website to earn this per click. So za ka yi clicking ɗin wasu abubuwa a gurin, za ka iya samun abun nan naka kenan. So ka bi su one by one. Misali sai na clicking ɗin wannan, na zo world and menene selling something, so I click it. So ga shi nan, each click da ka samu wannan amount ɗin. Yanzu ga shi nan abun da ya kawo mu in mun kula. So filin business abun nan ne da su. Wannan kamfanin sun ba wato ainihin platform nan na Fakon Fat Coupon Company advertisement na me? Na products nasu ne a nan. In mun kula, ga products ɗin nan duka da suke sayarwa na waɗancan. So the more you click, suka ce za ka samu wancan amount ɗin. So bari mu koma mu duba mana gurin affiliation, ma'ana referral. Wannan in an fahimce ni, an wuce gurin ɗin. In kai clicking, the more kana clicking, za su na baka wannan amount ɗin of dollar ɗin. So zai na taruwan maka a me? A coupon naka. Sai ka dawo cikin account naka, then you come back for some minutes, za su iya sai su baka wannan amount ɗin, ko kuma within some period of time za su iya baka wannan amount ɗin. So za ka zo kai clicking, kai go into wannan, za su ƙara baka menene? How many US dollar? That is tunda 5000 coupon ne in mun kula a nan, gashi nan. To with 5000 coupon ɗin, gashi nan a nan sun bamu $5. So ashe muna da automatic one $5 a nan kuma kenan. So ba wannan ba, yanzu bari mu koma gurin referral. Gashi nan invite friend nan gurin ɗin. Bari ku kalli gurin ɗin mutane, ku mutum ya ƙoƙarta ya yi putting effort a wannan gurin, seriously za ka samu kuɗi. Zan ba da kuma yadda za ka yi hikiman ka samu kuɗi a social media. Ba wai kawai ka je ka tura referral link naka ne kawai ba. A bi ni sannu a hankali, a kalli bidiyon nan step by step, babu skipping, a yi liking, A kuma yi menene, a yi sharing ɗin shi saboda wasu ma su mori abun da aka nuna maka. Ba wai in an nuna maka hanyar da za ka samu ɗan wasu kuɗi kai ka ɓoye ma wani ba. That is why muke yin videos ɗin openly, mu tura a duniya a gani. So za ka yi clicking. Bari ku kalli one important da referral. Muna gani, give $10, get $10 for every referral. Shi zai samu $10, kai ma za ka samu $10. An fahimta kuwa? Kai ka samu $10, shi ma ya samu $10 idan har ya yi referring. Zan bar muku link a ƙarƙashin bidiyon nan na yanda za ka yi registration na wannan platform ɗin, insha Allahu. So za ka iya samun $10, shi ma zai samu $10 when you refer someone. Yanzu misali, ga share a link, ga link ɗin da suka baka nan. Wannan shine referral link, shine za ka tura, sai ka je ka yi bayani da bakinka, sabili da me? Wasu su gani sai su yi registration, ko ka tura ma wani. To yaya ake yi har ka sa ka ja hankalin mutum ya samu ya yi registration in ka samu referral link kamar haka? Wannan is very important topic. Na yi yanda za ka yi creating ɗin landing page da Google Site, amma yanzu zan sake yi mana shi for free again saboda for more understanding, a sake fahimtar abun da na bayar da shi da kyau a one roll of video, saboda abun ya tafi daki-daki, kada kana wannan kana wancan kanka ya kulle. So bari in sa mana video ɗin ya tafi a roll guda ɗaya, insha Allahu. Bari mu yi creating ɗin landing page. Ba za mu tsaya ba, za mu tafi kan site.google.com mu yi creating ɗin landing page, yanda za mu yi designing ɗin wannan abun, saboda me? Mu samu kuɗi da shi, mu samu waɗanda za su yi referring. Kada ka manta, in kai referring ɗin mutum guda 10, kana da $100, za ka iya withdraw. $50 suka ce mana, gashi nan a nan. The amount you approved for what? The amount you can request a payment, minimum of what? 50 US dollar. So to kai referring ɗin mutum kawai, just refer someone, kana referring nashi, in ya register, that's all. Za ka samu $10, shi ma zai samu $10. So let's get inside to the word googlesite.com so that mu yi creating ɗin landing page. Site.google.com. A creating ɗin landing page, ana creating ɗin landing page da gurare da dama. Seriously, na ba da video akan how to what? Create a Canva account and make a designing in Canva. So za mu je canva.com. Duka ina son haɗa video ɗin a guri ɗaya ne. So nan da mu yi creating ɗin landing page, da mu ɗauki new, gashi nan. Before ka je creating ɗin landing page a Google site, make sure that what? Kana da email address. So in muka kula a nan, ga email nawa nan, gashi nan. Wannan email address nawa ne akai, in na yi clicking da ku gan shi. So idan babu email, ba za ka iya creating ɗin wannan landing page ɗin ba. Menene landing page yake nufi? Wato kaman call to action abun nan ne, half website za ka yi creating ɗin shi without coding, is free. Za ka yi creating ɗin shi. To before ka yi creating ɗin shi, dole ka yi creating ɗin attractive menene, images da sauransu. So za ka zo kan wannan platform ɗin da kake ɗin. Yanzu misali, sai ka yi screenshotting ɗinsa. For example, zan yi screenshotting ɗin wannan advert ɗin. This advertisement, I want to screenshot it. An fahimta? Ga screenshot na a nan, kun gan shi? Ga shi nan ya yi dropping akan computer. Then zan sake ɗiban wasu information, zan dawo kan shi dai, zan ɗauki informations ɗin insha Allahu masu kyau, duka za mu yi amfani da su. Sai ka taho canva.com. Idan ka zo canva.com, to a ina ne kake tunanin za ka je ka yi advertisement ɗin wannan abun nan ɗin? Wani social media ne? Is that WhatsApp, Facebook, YouTube or others abun nan? So let us use Facebook. In muka ce Facebook, automatically Canva zai kawo maka wasu abubuwa waɗanda related to Facebook advertisement ne. A nan in mun kula, ga Facebook ads, Facebook app ads. So we need Facebook ads, wannan kenan. Then we click it. Da muka yi clicking ɗin shi, zai fito maka da role suna da dama.
An gansu? All these things, they are Facebook ads. So menene kake so kai ka yi advertisement ɗin? So yanzu za ka nemi wani hoto mai kyau wanda za ka yi amfani da shi. For example, modern house furniture, food specials. Project again. Okay, let me collection, Facebook slides out. Bari mu duba dai. Bari mu ɗauki YouTube thumbnail, za mu iya amfani da shi. YouTube, za mu iya amfani da YouTube thumbnails. No, a ciki akwai ehen, something like this. So create how to get, how to become a freelancer, how to earn 10 days 500. So za mu iya amfani da wannan. Let us use this one. Bari mu yi amfani da wannan customize. Ina ba da bidiyon ɗin live ne with value, saboda ka tabbatar da eh ina bidiyon ɗin kana ina tare da kai ne a lokacin da nake wannan bidiyon ɗin, ba wai ina wani abun nan ba ne. So a nan gurin ɗin za ka zo sai ka saka me, za mu iya amfani da wannan. Yanzu misali sai mu goge, mu bar shi a $50 per day. Easy way. An fahimta? So the next abun da za ka yi, za ka rage wannan. Then you design it with attraction features. An gane? Like this. Then za mu je mu yi importing ɗin wancan hoton da muka yi screenshotting ɗin nan, gashi nan. So I screenshot, zan adding ɗin shi a nan. Mun gan shi? Look at it. Za mu iya amfani da only shi ma shi kaɗai ɗin kuma in muka ga dama. An gane? Let me do something. Remove this one. Remove this one. And get this one here. An gane? We delete this one. An fahimta? So za mu hauro da shi sama. Forward. Arrange the backward. So ga abun mu ya fito. Then we can delete this one, this block. An gane? Za mu yi dressing, mu yi designing ɗin shi very attractive. You understand? So we reduce the size and bring it like this. Remove this one and then do it this way. So we can leave it just like this. After that, then we increase the image of this man. You understand? Like this. See it? So it's just a something that da kana yin shi, abu ne wanda da ka yi shi with logic. An gane? So this man like this. Then we write, we can write something, then we copy the everything.
Going to copy it. Then you copy the written, then you come back, you add text. In mutum bai gane ba, ya je ya duba bidiyon da na yi na how to make a design in Canva. Na ba da wannan class ɗin. Na ba da wannan class ɗin. So in ka je ka duba, za ka sami wannan. It's very simple abun nan na bayar and techniques. An gane? Okay, Control Z. Let me expanding ɗin shi ne. Something like this. So an gane? Misali yanzu ga shi nan ya fita, ba za mu ɓata lokaci sosai a kan shi ba. We'll put it this way. Okay. And then we put something like this and 50 US dollar per day. Per day. Then easy way. Easy way. An gane? So we make it something like this. I'm making nashi in one line. Fine. So how do you see this design? After you finish the design, then you go back, ka koma kan platform ɗinka nan, sai kai copying ɗin wannan. Mun kalla copy it. Link naka ka riga da ka yi copying ɗin shi. Then sai ka zo nan gurin during production. Yanzu misali gashi nan, wannan is thumbnail. Wannan image ɗin shine za ku yi uploading ɗin shi a misali a cikin social media naka. In ka ce share, sai ka sake dawowa nan ka ce download. Idan ka ce download, no, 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 back. Za ka zo ka ce what? Add link. Za ka zo ka saka link. View only link coming. Okay. Incoming link. Mun gani? Gashi nan. In ka zo kai right clicking zai baka, sai ka ce link, sai kai adding ɗin link ɗinka na affiliation naka akai. An fahimta? So when you click like this, mun gani, link added. So yanzu hoton nan kawai in mutum ya gani ya clicking, zai ɗauke shi. The way da kake ganin ake advertisement kawai a abun nan, haka abun yake. An gan shi? So back to, in ka zo share, nan sai ka ce download. Idan ka zo download PNG, then you say download. Mun gan shi? Yanzu automatically ya riga da ya yi mana downloading ɗin image namu. Fine. Za mu sake komawa, sai mu zo kan Google site namu da muka ce za mu yi creating landing page, that is one page website. Then you do like this, taso the optional key, ce change image, ka ce upload image. In ka ce upload image, sai ka je direction inda ka saka image ɗin a gurin. So za mu nemi image namu can, gashi nan. Fine, very good. How do you see? Muna ɗora shi kawai, automatically ya riga da ya zo. Then sai ka sake zuwa nan ka yi adding in one column like this. Wannan gurin ya zama kamar menene? Kamar heading naka ne. So za ka zo nan ka yi adding ɗin wani column, sai ka je ka sake uploading ɗin hoto. Wannan picture ɗin da ka zo ka yi uploading Wanda ka yi downloading ɗin shi na Canva naka kenan yanzu. So you download it, make it download, za ka yi finding ɗin ina yake. Where, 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 where? So ga shi nan, an gan shi. So za ka yi double clicking, zai zo. Ya riga da ya iso maka. Then you expand it, ka yi expanding ɗin shi da kyau sabili da ya zama mai well attractive. So za ka cire waɗannan, shi hoton ne kawai za ka yi adding ɗin shi. An gane? It's very big. Fine. Then what? Za ka zo nan gurin sai ka yi adding link. Again, you add your referral link. Wannan link naka da ka je aka baka na ka yi referring ɗin a abun nan Fatcom ɗin nan, coupon, fat coupon, shi za ka yi adding ɗin shi a wannan wurin ɗin. Very nice. So let me remove this one myself. So that is it. Wannan image ɗin kaɗai ya ishe ka ka yi advertising ɗin abun nan na menene naka page ɗinka ɗin. Gashi nan. Just a single page kawai za ka abun nan. Sai kuma write up ɗin da za ka zo ka yi misali. To yanzu kuma za mu sake tafiya, akwai abun nan wani software. So softwares ɗin suna da yawa da za ka yi aiki da shi. Za ka iya zuwa, if you like, sai ka rubuta rubutu a kai. In kuma wannan ya riga da ya yi, give $10, get $10 for every referral. An fahimta? Easy way to earn $50 US per day. Gashi nan, sai ka bar abun nan naka. So za ka zo ka ɗauki advertisement nasu yanzu. Misali kamar wannan write up ɗin nan gurin, gashi nan. Sai ka ɗauko shi, shi ma ka zo a ƙarƙashin wannan, ka zo ka ɗora shi. Filin hoto, then you remove it. This is text. Za ka sa shi, ka buɗa shi da kyau. With bold, da aka yi bolding ɗin shi. Why? Because don a kalla da kyau sosai sosai. So ga shi nan, and then bold. Zo ina mu mai da su manya, mai bolding. An gane? Ga su nan. You have the love for installing for extension. Ga shi nan. Every person will see it. Kowa zai gan shi. An fahimta? So yanzu menene zai faru? Abun da zai faru shine a nan sai ka ce publish. Ga shi nan a nan. Then you publish it. Ko kuma yanzu za ka iya zuwa sai ka yi adding ɗin button. Misali a nan gurin za mu zo nan ce add button. That's our button like this. Name of the button, sunan button ɗin register, like this. Link da da a yi register ɗin, sai ka saka wannan referral link ɗinka ɗin. Still, kar ka manta designing nan, ka nitsu da kyau don is very important. Abu ne wanda nake baka shi da kuɗinka ma za ka iya rasawa, then amma ina baka shi kyauta. So then ka yi inserting in button ɗin. Button inserted, sai ka kawo shi jikin abun nan ɗin. Control Z. Sai ka kawo shi daidai ƙasan rubutun. An fahimta? Yanzu is any person, kowane mutum ne ya gani zai clicking kawai. Ka gane? The more ya yi clicking kuma zai kawo shi abun nan naka ne. Then you say publish. Sai ka ba shi suna. Za ka iya ba shi sunan da ka ga dama. That is MUTR. Let me put it this way, DDMX. So the name is like this. Sai ka ce published. Very good. So ga yanda abun zai yi viewing a live website idan har ka saka shi. Ga shi nan. Haka zai nuna ma a Facebook. Mutum ko ina ya clicking is your link linked with what? The more mutum ya ce click here, yana clicking register, zai ɗauke shi directly sai ya kai shi menene? Facoms. Kun gan shi? This is the magic. So yanda za ka yi kenan, at least approximately in da ka saka effort, za ka yi earning in not less than $100 per day. So yadda abun yake kenan. So this is your link. Za ka zo ka ɗauki abun nan naka. In ka ce publish, That's the site is published. Preview. Bari mu previewing. View history, view publish site. Idan ka ce view publish site, to sai ka zo sai ka ɗauki wannan link ɗin da ka ɗauka kawai. Caɗaf, sai ka ɗauke shi. Ina za ka yi da shi? Sai ka tafi Facebook. For example, facebook.com. Yanzu ga mu nan a Facebook, for example. Idan ka zo za ka yi posting ɗin abun nan naka, ga shi nan. So yanzu misali, bari in ba da example, I will not post, ba zan yi posting ba saboda ba account nawa ba ne wannan. I will not post it here. Za ka zo nan gurin write something in your mind. To za ka zo ne sai ka ɗauki write up ɗinka, misali wannan write up ɗin, ga shi nan. Sai ka ɗauki wannan write up ɗin, za ka iya amfani da shi. For example, ka zo Facebook ɗin, ka yi pasting ɗin shi a nan, sai ka zo ka yi uploading ɗin wancan hoton wanda ka yi designing a Canva, ba wanda ka yi abun nan nashi ba, downloading ba daga site ɗin. Don saboda wannan it has to be what? Very attractive than others. Sai ka yi publicating ɗin shi. An gane? Yanzu immediately kana cewa post, zai tafi. Idan ya tafi kai posting, sai ka je ka yi sharing to public. To da ka ga crowd yana zuwan maka sosai. So from there baka da wani abun nan kuma again. That is it. To yadda ake yi a samu a ƙirƙiri landing page, a haɗa shi da abun nan. Kun ga bidiyon ɗin is different different designing. So in kana sabo dai, ka samu ka yi subscribing min channel ɗin, ka danna alaman ƙararrawa kuma don ka samu new new videos namu. In kana da wani question daban, za ka iya magana, zan iya helping naka in Allah ya yarda. So zan ajiye links ɗin gaba ɗaya a ƙarƙashin abubuwa, a ƙarƙashin abun nan video ɗin, so that in mutum na buƙata zai iya bin mu ya yi subscribing, ya yi clicking, ya samu ya yi registration. Ka yi clicking da wannan link ɗin. In kai ba da link nawa ba, za ka samu $5 ne. So referring ɗinka bare in kai aka yi referring kuma za ka samu $10. So kaga you get benefit and I get benefit. Okay, so yanzu yaya za ka yi bayan sun baka $50, ka kai $50 abunda za ka iya fitarwa a cikin wannan account ɗin naka ya kai $50, sun baka gift card na $50 ɗin? So a ina za ka je ka samu ka sayar da gift card naka, ka canja kuɗin ya zame maka menene, ya zame maka naira? So yanzu abun da nake so in nuna mana kenan a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai gurin da za ka iya sayar da gift card naka guda biyu. Guri na farko muna da gcbuying.com, muna da ngsellcard.com. Waɗannan guri biyun ɗin, a cikin gurare guda biyun nan za ka iya sayar da cards naka, gift cards, idan har ka gama transaction ɗin suka baka. For example, yanzu idan ka zo ka saka gcbuying.com, zai kawo ka wani guri kamar haka. For example, ya buɗe mana guri haka. To ba wani ɓata lokaci ba ne za ka yi. Ga gurare nan, ga abun nan ɗin. In ka bi platform ɗin a nan, in mun lura ya rubuta mana login, nan kuma ya rubuta mana register, nan kuma ya rubuta mana trade on WhatsApp. So akwai WhatsApp link a nan, idan kai clicking ɗin gurin ɗin zai ɗauke ka ya kai ka WhatsApp nasu. So yanzu kafin ka zo ka sayar da gift card naka, sai ka duba, tunda mun riga da mun san dai mu a black market muka saba sayar da katukan mu, US dollar mu. So za ka zo sai ka duba calculation nasu, nan ne rate calculator ɗinsu, sai kai clicking ɗinsa. A duba a ƙarƙashin description na video ɗin duka zan saka mana link ɗin da zai ɗauke ka direct to registration page na wannan abun nan ɗin duka, insha Allah. So ga yanda nan abun yake. Misali, gift card naka na Amazon ne. Normally ku dinga karɓan gift card na Amazon don ana iya purchasing kaya a gurin su, shi is legit, ko kuma Google. Google ma is legit. Also akwai PlayStation, yes, PlayStation, Nike da sauransu. So yanzu bari mu ɗauki example na abun nan Amazon.
Fine. Amazon ɗin, to idan muka kula da mu kalli, bari ya buɗe mana, da mu kalli wasu options guda nawa a nan gurin ɗin. Gashi nan, select card, select your card. So in muka duba nan gurin ɗin, Amazon no receipt, gashi nan a nan, $50 to $100. Akwai Amazon with receipt, gashi nan a nan, $50 to $100 shi ma. To sai mu ɗauki mai receipt ɗin. Idan aka ɗauki mai receipt ɗin, sai ka zo adadin dala da ka samu. Yanzu misali ka samu $60, dala daga 50 yayi sama za ka iya withdraw a based on abin da suka saka a criteria nasu. A kula da kyau. So muna da, let's say muna da $70, sai mu zo mu buga lissafi. $70 mu ga yanda zai bamu a Nigerian money, 25,200 naira ne. So kun ga gaskiya price ɗin yayi low sosai, yayi kaɗan. So za ka sake komawa ɗayan ɗin, misali sai ka duba NG selling. Abun ɗin kaman kasuwanci ne kawai. In ka duba kasuwan nan bai maka ba, ka tafi ɗayan kasuwan ɗin. Duk inda ya maka za ka iya ka je ka sai da gift card naka a wannan gurin ɗin. Misali sai muka ce cards, gashi nan a nan. Shi kuma wannan site ɗin sai ka yi register kafin nan ka samu access to other cards nashi, yanda za ka iya abun nan checking ɗin wasu abubuwa. For example, gashi nan yanzu mun zo, network problem, yes, up to now the network is, let me back to home. Mun koma back to home. Ok, mun kalla yanzu ga gift cards ɗin nan. A nan da ka zo, idan daga can in ka samu gift card naka, da ka zo ka sai da shi a nan, sai ka zaɓi price naka. Yanzu in muka duba wannan Steam gift card all currency, $100 za su baka nawa? Gashi nan a nan, $100 is equivalent to what? 56,000 naira. Ga rate ɗin nan, suna saya ne a 550. An kula? Wannan gurin kuma su ma suna sayan shi, suna sayan each dollar a nan gurin ɗin 330 naira. So waɗannan su ma suna sayan nasu 530. So based on abin da ya maka za ka yi amfani da shi a cikin waɗannan gurin ɗin. Ga sunan, kowanne ne in kai clicking immediately, in ka zo yanzu misali price rate na Steam ɗin nan ya maka, za ka zo nan gurin sai ka ce sell it. Su yanzu ka lura suna da abun nan, kuɗaɗe suna da dama. Ga sunan anan duka da ka zo ka saka, in euro ne, in mene, in UK pounds, su menene, duka dai ga kuɗaɗen nan anan. Za ka zo ka sa card number naka a gift card. Duk gift card ɗin da aka baka yana zuwa ne kaman card na bankin ka, ATM. So za ka zo ka yi uploading ɗin hoton shi a nan. Nan naira ne zuwa me, ga sunan dai duka. After ka gama sai ka ce submit. That's all. Kana submitting, za su tura maka kuɗinka account naka, account number naka directly. Yawwa, masha Allah. So inda mai tambaya zai iya yayi tambaya, daga bayan insha Allah za a iya a warware masa matsalan. Ga masu buƙatar master class namu, za su iya tuntuɓan WhatsApp link namu a ƙasan description na kowane video na, sai a duba a gani. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Thank you.